Innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Dole in ji addu'a. Na ga wata mai zubin aljanu, wata tsohuwar karuwa gillikila ki tasino garage, ta fito tana yin magana a kaina. To su wa'anda suka sa kin sun san ba za su iya da ni ba, shi yasa, saboda sun san kekewa kin yi kwandam, kin yi inspire, ba ki da komai da za a mora a jikinki ko wani abu, ko an daure ki ma dama haka kike so, saboda kin riga kin gaji da watan garaririya, dama ke burin ki a daure kin ko wani abu, kin gaji da gantali ko wani abu, shi yasa suka sa ki fito ki kaɗa min da raddi ko wani abu. Ana ganin ki an ga gillikila ki, kin ci tafa, kin ci agege, kin ci ogere, kin ci mai mujiya, kin ci gidan mutum ɗaya, kin ci matuwa, kin ci agumari, kin ci asanawa, kin ci zaidawa, kin ci mai mujiya, duk keke kaɗai kin gama yawon bariki. Wa'anda suke haɗa miki kawarcin ma su kai ki gurin maza yanzu sun ce sun daina haɗa miki, saboda idan sun kai ki gabaki ɗaya mazan ba sa ƙaunar ki, saboda komai ya riga ya ƙare, ga taban bariki a jikin ki, cizon ƴaƴa maza da saran ƴaƴa maza, ko ina bandeji ne a jikin ki, shi yasa suka ce sun daina kai ki. Shine har kika samu baki ki fito ki zo ki tanka wa Murja. To ke asuwa kare da waƙar gara, me aka yi ki? Ina kika je? Wa ya san ki? Karamar kila ki busha a shawo akuya. Dan Allah kallon ki ba ke ko irin ɗarɗar ɗin nan ma baki ji ba, ko shakka ki ga Murja a gaban ki ce kike yin wannan magana. Ke yanzu astaghfirullah, in banda ki kwantar da kanki ma a dinka baki na abinci kina ci ki koshi ko wani abu, ai shine ya kamace ki. Baki ga yanda rayuwa ta yi miki ba ne ba har yanzu, ke baki ga darasin rayuwa ba, baki ga ayar rayuwa ba, ke baki ga yanda ko ina ko zazzaban ki ya kokkoma, komai ya kare a jikin ki ba. Ni astaghfirullah, wannan ma sai dai ki haɗu da ɗan uwanki ɗan ruwan kashe gobara, ba sai mai kyau ba. Ɗan garuwa ma da suke kin ki su baki 250 yanzu sun daina. Wa'anda suke neman ki ma su baki gafara mahaukaci yanzu su ma sun daina. Wannan wata irin bakar rayuwa ce? Maimakon ki istibra'i ki koma gidan ubanki, ko ki samu mai wannan mai haƙar danni, mai yin dannin kara ya zo ya ce yana son ki, amma shine kika dawo TikTok zaki kare haka. To in dai TikTok ne daidai suke da zamanin ki, yan comment section ma sun ishe ki kaɗai. Idan suka gaya miki wata maganar, musamman ma ki kalli jikinki ki ga cewa akwai wannan abin da suka faɗa miki magana, wallahi sai jinin ki ya hau. Ai shi yasa nake ƙaunar yan TikTok, saboda idan suka caɗo maka wani comment section din sai ka ji duniya ta yi maka zafi. Barantana kuma akwai abin da in suka faɗa a jikin mutum haka ne, ke da kanki kin san haka ne. Ko ni akwai kalmar da idan yan TikTok suka faɗa a jikina na san haka ne, sai na ji duniya ta tsaye. Ke ko an aka tashi kin ko ina ya kwa zazzaɓi a jikinki, banda warin gaba ba abin da kike yi, tsutsotsi ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, sanyi ya miki chronic, komai ya riga ya lalace. Na rantse da Allah duk mutuncin da nake da namiji ko har in na gan shi da ire-iren ki, idan na ƙara mai magana ba iya kallan, barantana ma har ya zo inda nake mai magana. Kuma alhamdulillahi ni Murja kowa ya san ni, ya san sana'ata, kuma alhamdulillahi ba haya muke yi ba, gidanmu ne na kanmu. Yarinya kuma ita kuma bibiya take yi inda za ta samu ta dan kwana ta kai makogwaranta a bata ruwa. Kin yi asara.
Wallahi mama, dama na zo mutuwa ne, sai na gan shi a hanya, sai na ce bari in taimaka in kawo shi gida.
Dama kin san shi ne?
An san shi mama, an san shi.
Ikon Allah. Kai Bello, ya aka yi? Me ya faru?
Umma, me idan ki ya gani miki? Eh? Ai yadda kika gani kawai Umma, ba zan ma faɗi wata magana a ce na yi ƙarya ba. Kawai yadda kika gani haka nake. Ki yanke hukuncin duk abin da kika ga kawai ya dace ki shi ki shi ne.
Ke baiwa Allah. Kin ga abin da nake son ki da shi. Ki kama hanya ki tafi gida. Kin ga dai halin da yake ciki. Gobe sai ki dawo. Kafin nan ya samu kansa sai ki yi maganar da zaki. Kin ji ko?
To shikenan.
Idan kin je gida ki gaida iyayenki.
Kai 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 kai, kai Sa'ida. Ki mi sama kawai, mi sama, ayi kawai mi sama.
Kana ji na ko? Ka je ka kwanta gida, an jima zan dawo.
Ke, ki wuce na ce mu tafi kin ji ko?
A gidan hada-hada kowa na.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar baza.